Wasu surori guda biyar wanda duk yake karanta su kullum, to zai sallami babu daga cikin rayuwarsa, ma'ana zai sallami rashi kenan, zai dinga samun alkhairai, sannan duk wani abun amfani na rayuwa ba zai dinga bashi wahalar samu ba da izinin Allah. Ina nufin abinci, abin sha, sutura, abin hawa, wajen zama, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai dinga shan wahala ba, zai dinga samun su cikin sauƙi da taisiri na Ubangiji Tabaraka wa ta'ala. Surori ne guda biyar wanda in dai an riƙe su a matsayin lazimi, ana karanta su da safe, da daddare, ko kuma da safe kurum ko kuma da daddare kurum, to mutum zai dinga ganin buɗe-buɗe na alkhairai suna shigowa cikin rayuwarsa da izinin Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara jaddada sanar da yan uwa da muka ɗau aikin salati na shekara. Insha Allah mun shiga wata na biyar. Yau muna 2 ga watan Jumadal Ula, jiya kenan 1 ga watan Jumadal Ula, wato jiya 3 ga watan Nuwamba an shiga dubu biyar biyar. To kun ga dai yadda abubuwan suke tafiya, kamar yau Muharram ɗin ya kama aka fara dubu ɗaiɗai, aka shiga gidan 2,000, aka shiga gidan dubu uku uku, aka shiga gidan dubu huɗu, gashi an fita daga gidan 4,000 an shiga gidan 5,000. Watan da zai zo kuma Jumadal Akhir, shi kuma za mu shiga gidan dubu shida shida. Kaga an yi rabin shekara kenan kamar yau. Kuma ko yanzu ka lissafo daga farkon Muharram zuwa yau, zaka ga salati nawa ka yi a inda kana raina dubu ɗaiɗai, kaga wata ɗaya ka yi 30, yanzu ka auna ka ga nawa ka yi. To shi yasa haka ake yin aikin, kuma ka duba ka ga wane irin nasarori ka samu a iya wannan watannin guda biyar. Allah ya datar da mu da ijaba. Wannan surori na farko akwai Suratul Zariyat. Suratul Zariyat, wannan imamuna Sayyidina Ja'far ibn Muhammad As-Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa wanda duk yake karanta Suratul Zariyat dare da rana, wanda yake karanta ta dare da rana, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa ɗauki cikin abubuwan amfani na rayuwarsa, abin da ya shafi ci, sha, sutura, abin hawa, gida, duk wani abu dai na amfanin rayuwa. Sannan Allah zai zo masa da arziki wanda yake mayalwaci. Kamar yadda dawwama a bisa karanta surori masu zuwa, kun ji Suratul Zariyat ɗaya kenan. To haka Suratul Talaq, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa kenan, da Suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil, da Suratul Sharh, wato alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, zuwa ƙarshe. Kun ji surori guda huɗu kenan a cikin biyar da na ce, wanda waɗannan duka in dai za ka ɗauke su lazimi ka karanta su da safe, ka karanta su da daddare ƙafa ɗaɗɗai, to za ka sallami babu daga ƙofar gidanka. Kullum in kana yin ta za ka sami yalwar arziki da samun kuɗi ta yadda hankali ma ba zai iya da tunani ba zai iya tunano maka ya ma aka yi hakan ta samu ba. Na san kun ƙagu wacce ce sura ta biyar ɗin. Sura ta biyar ɗin sananniya ce gurin ku, ita ce Suratul Waqi'a, idza waqa'atil waqi'a. Ta wannan ko iya dare kake karanta ta ita kaɗai ba tare da ranan ba yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi bin Mas'ud, man qara'a suratul waqi'ati kulla lailatin lam tusihhu faqa, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Wanda yake karanta idza waqa kullun da daddare ba zai yi babu ba. Wannan surori guda biyar in kana yin wuridin su kullum, to zaka sallami rashin kuɗi a ƙofar gidanka da cikin rayuwarka baki ɗaya. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma assalam.